Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran da muke da su a yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana aiki akan neman hanyar da za ta iya siyar da 'yan wasanta guda biyu wanda suka haɗa da Ferran Torres da Franck Kessie, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa shirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon kocinta idan kocin ƙungiyar na yanzu Carlo Ancelotti ya tafi horar da tawagar ƙasar Brazil a shekarar 2024, in ji CF Bayern. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tana neman aƙalla euro miliyan 100 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ta amince ta siyar da ɗan wasan bayanta Josko Gvardiol, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ɗan wasa David Datro Fofana mataki ɗaya ne kawai ya rage masa ya koma ƙungiyar Union Berlin a matsayin aro. An bayyana cewa Chelsea da ƙungiyar ta Union Berlin suna mataki na ƙarshe na tattaunawa akan makomar ɗan wasan, kamar yadda jaridar Bill ta bayyana. An bayyana cewa yarjejeniyar za ta kasance ne a matsayin aro ba tare da ƙunshin maganar siyansa ba. Ana tsammanin amincewa ta ƙarshe daga ɗan wasan yanzu, kuma ana sa ran ɗan wasan zai amince tafi ƙungiyar a matsayin aro nan ba da jimawa ba. A wani furci da ya yi, wakilin ɗan wasa Vitor Roque, Andri Kori, ya bayyana cewa na yi magana da Deco game da makomar ɗan wasa Vito kusan shekara guda kenan, kuma yanzu a ƙarshe mun ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Globo ta bayyana. Wakilin Vito ya ƙara da cewa mun zaɓi mafi kyawun aiki ga makomar ɗan wasa Vito, kuma na gode wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona saboda amincewarsu da ɗaukar ɗan wasan, in ji wakilin Vito. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dukansu suna binciken yanayin ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Axel Disasi. Dukan ƙungiyoyin biyu ba su kai tayi a hukumance ba tukunna. An bayyana cewa Newcastle United ta tuntuɓi wakilin ɗan wasan a wannan makon. Ana sa ran ƙungiyar ta Newcastle United za ta tuntuɓi ƙungiyarsa ta Monaco. Haka zalika an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya amince da ɗan wasa Disasi, ya tattauna da shi tsohon makonnin da suka gabata. Amma har yanzu ana jiran samun tabbaci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco domin miƙa tayinsa a hukumance daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A nan kuma an bayyana cewa cinikin ɗan wasa Mauro Icardi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a dindindin za a kammala ta ne a sanya hannu a mako mai zuwa akan farashin euro miliyan 10. Yarjejeniyar kwantiragin za ta yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2026, kamar yadda PSG ke shirya takaddun ƙarshe akan ba da tabbacin yarjejeniyar ta kammala. Yayanmu Fabrizio Romano ya tabbatar da hakan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Romelu Lukaku bai canza matsayinsa ba bayan ya ƙi amincewa da tayi daga ƙungiyar Saudi Arabia a watan Yuni. Yana son ya ci gaba da zama ne kawai a yankin Turai. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Chelsea za su yi tuntuɓar juna a cikin kwanaki masu zuwa yayin da za a gabatar da sabon tayinsa nan ba da jimawa ba. Tabbas an bayyana cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta inganta tayinta domin shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta amince ta siyan mata da ɗan wasa Lukaku. A nan kuma an bayyana cewa ƙasashen Spain, Portugal, Ukraine da kuma ƙasar Morocco za su gabatar da buƙatar haɗin gwiwarsu domin karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030, in ji jaridar Eleko. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta tattauna da ɗan wasan baya Ashley Young, wanda ke matsayin ɗan wasa na kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, in ji jaridar Sky Sports. A nan kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Fred na shirin komawa abokan hamayyarsu na gasar Premier League, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Fred ya canza wakilinsa inda ya naɗa wakilin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Gabriel Jesus a matsayin sabon wakilinsa. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil wanda kwantiraginsa zai ƙare da Manchester United a shekarar 2024. An kuma bayyana cewa yana jan hankalin wasu ƙungiyoyin Saudi Arabia. Wani sabon labari ya bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG Luis Enrique ya bayyana 'yan wasa biyar da yake son hukumar ƙungiyar ta PSG ta ɗaukar masa. Enrique na son siyan taurarin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wanda suka haɗa da Jules Kounde da kuma Usman Dembele. Sannan kuma Enrique yana son siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Harry Kane domin jagorantar zira ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kakar wasa mai zuwa. Sannan kuma ya buƙaci ƙungiyar da ta saya masa ɗan wasan tsakiya Xavi Simons daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV and Eindhoven. Har ila yau Enrique yana son siyan ɗan wasan gaba kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Bernardo Silva. A cewar jaridar Mundo Deportivo, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fice daga zawarcin ɗan wasan baya Joao Cancelo. A cewar rahoton, adadin da ake buƙata na kuɗi don kammala yarjejeniyar ba za su dace da tsarin da Barcelona ke kai ba a halin yanzu. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan da wani rahoto ya nuna cewa Barcelona ta buƙaci Joao Cancelo ya rage albashinsa domin ta kammala ɗaukarsa, amma ɗan wasan ya yi biris da hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shirye take ta siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Giovanni Lo Celso. Ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Argentina ya shafe kakar wasan bara a matsayin aro tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. An kuma bayyana Real Betis a matsayin ƙungiyar da take zawarcinsa a wannan bazarar. Jaridar London Evening Standard ta bayyana cewa Real Betis tana sha'awar dawo da ɗan wasan mai shekaru 27 gasar La Liga. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sergino Dest. An bayyana cewa Dex ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro a AC Milan, amma Barcelona sun baiwa AC Milan zaɓin siyan Dex a dindindin. Barcelona na sha'awar siyar da ɗan wasa Dex a wannan bazarar saboda kocin ƙungiyar Xavi Hernandez ba shi da sha'awar yin aiki tare da ɗan wasan bayan na ƙasar Amurka. An kuma bayyana cewa ƙungiyar Crystal Palace da Fulham yanzu suna tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan siyan ɗan wasa Dest. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Ga nesa ta zo kurkusa, samar da ingantaccen ilimin zamani, tabbatar da nagartar koyarwar da ta dace, bayar da tarbiyya da iyaye za ku yi alfahari, sai makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure. Da zarar yaranku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College, ɗan gajeren lokaci kawai suke buƙata su dace da hawa hanyar zama ɗaliban fasahar kimiyyar lafiya. Smart College makaranta ce da za ta koyar da yaranku ilimin kimiyyar fasahar lafiya. Darussan da makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ke koyarwa sun hada da Pharmacy Technicians, Biomedical Engineering, Community Health Extension Workers, Public Health Technicians, Reproductive Health, Medical X-ray Technicians. Yanzu ƙofar mabuɗe take domin makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure ta fara bayar da admission na zangon karatun shekarar 2023 zuwa 2024. Za ku iya tuntuɓar malambobin wayar mu kamar haka: 07069943419 ko kuma 07069234182 ko kuma a lambar waya 081439381.
59. Da zarar yaran ku sun samu gurbin karatu a makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure, za ku tabbatar yaran ku sun samu makarantar cire shakku ba tare da ojora ba. Domin Smart College ta shirya bawa yaran ku ingantaccen ilimi da za su yi tinƙaho, ku kuma iyaye ku yi alfahari. Domin burinmu shine kyautata rayuwar yaranku da ikon Allah. Adireshinmu yana lamba 10 kan titin Amaryawa, kusa da gidan Alhaji Bashir Ado Kazaure, jihar Jigawan Najeriya. Makarantar Smart College of Health Science and Technology Kazaure makaranta ce da ke share takaicin taɓarɓarewa ilimin kimiyya da fasahar lafiya.